من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبص منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد أن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan yammaci na Lahadi, daren Litinin, mana 22 ga watan Zulƙa'ada, jiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1444, wanda ya dace da 11 ga watan 6 miladiya 2023. Ci gaba da karatun littafin mu na Minhajul Mu'min na babban malami Dr. Mustapha Murad, Allah ya saka masa da alkhairi. Za mu tashi a shafi na 24. A yanayi wancan satin muna ba 'yan uwa haƙuri, wancan satin da muka ga yanayin gari har na zo nan dai na hau abin hawa muka wuce, saboda na ga yanayin garin kuma ga yanayin sanyi. To ƙarshe kuma sai Allah ba a yi ruwan ba. Ya dama tsari ne na Allah, a yanayin tsarinsa kuma sai Allah ya kaddara ba a yi ba sai ma washe gari. To yau kuma da na ga yanayin na ce to bari dai magani yau, to yau kuma sai aka yi. Haka Allah yake tsarinsa, Allah sa mu dace. In ba a manta ba, a baya mun tattauna waɗansu abubuwa da malai kira su da suna muzahirin shirk, wanda wasu abubuwa ne wanda idan an ga aka gansu to alamu ne na cewa alamun bayyanan shirka ne. To yau abin da mu tattauna kai shine nawaqidul Islam, abubuwan da suke warware musulunci. Yan uwa, wannan shine babban abu. Yanda ka san za ka yi alola, wani dalili kuma ya sa alolanka ya warware har sai ka sake wani. To yan uwa, haka ma musulunci yake. Da kai ka yaudari kanka ce a ai na riga na kalmar shahada ne, musulmi ne. A'a, akwai abubuwan da za ka yi ko ka aikata ko ka furta ka fita a musuluncin. Kuma yan uwa, waɗannan hadisai da dama da wani daga cikin ayoyi sun nuna mana da cewa lallai ina daga cikin babban haɗari da ake fuskanta a yau, musamman a ƙarshen zamani. Musamman ga hadisi da Annabi ke nuna cewa za a kai wani zamani bayan Annabi ya ce wa sahabbansa ku yi sauri wajen aikata alkhairi, ya ce badiru bil a'mali saliha, ku yi sauri wajen aikata ayyuka na ƙwarai. Ya ce kafin wani fitina ya faru, kai ka ce wani yanki ne na dare mai duhu. A cikin hadisin Annabi ke cewa mutum zai waye gari a matsayin mumini, kafin yamma zai zama kafiri bai sani ba. Mutum zai yi yammaci a matsayin mumini, kafin gari ya waye zai zama kafiri bai sani ba. A ƙarshe Annabi ya ce mutum yana sai da addininsa da kuɗi ɗan kaɗan. To kun ga yan uwa, muna cin wannan hali a yau. Magana kawai mutum na iya yabar musulunci bai sani ba. Da haka kada mutum ya ɗauka cewa dan shi musulmi ne ya ɗauka kuma cewa ba zai ainihin yi wani abin da zai fita a musulunci ba. Nawaqidul Islam, abubuwan da suke warware musulunci. Ba da ammar rabika zawahiru shirk, mala ya ce bayan abubuwan da suke bayyana cewa alamun shirka sun tabbata a waje sun gudana a baya, wahiya min nawaqidul Islam, wanda su ababen da mala ya ambata mana a baya na mazahir zawahir shirk su ma suna daga cikin abubuwan da suke warware musuluncin mutum.
Man dafa fi wahidatin minha, wanda ya tunkuɗa wani abu daga ciki guda ɗaya daga cikin ababen da aka ambata a baya, fi ma ada ma huwa mina shirki al'asgar, wanda bai daga cikin ƙaramin shirka, awul kufrul asgar, ko ƙaramin shirka, to ya sani fa ya fita a musulunci. In ba a manta ba, akwai ababen da malam ya ƙirga mana a baya kafin wannan darasi. Ya gaya mana akwai abubuwan da shirka ne amma aka ce ƙarami, akwai wanda kafirci ne amma aka ce ƙarami, aka ce wa'annan ba sa fitar da mutum a musulunci, amma za a ce ya yi aiki irin na kafirai. To ba su ake magana ba. Daga ciki akwai wanda kuma aka ce in mutum ya yi kai tsaye ne yake fita a musuluncin, wanda da an ambata mana su a baya. To wa'annan abubuwa mala ya ce da su ababen da aka ƙirga mana a baya irin wa'annan, idan har aka samu mutum ya aikata wani abu daga cikinsu, fa huwa mukalladun fi niran, to wannan zai zama mai dawwama a cikin wuta. Allah kuɓutar da mu. Yan uwa, kalman dawwama a cikin wuta nan ya kamata hankalinka ya kyakkyawan tunani. Ba fa ana maganar shiga wuta ba, ana maganar dawwama a cikinta. Duk bala'in da mutum zai shiga a nan duniya, yan uwa, za ka samu akwai wani lokaci da aka sanya mai. To idan duk abin da yake da lokaci, duk yanda bala'in ya kai bala'i, in dai akwai lokaci, to wallahi abu ne mai sauƙi. Saboda ka san dai kana rayu, idan ka kai wannan lokaci za ka fita daga wannan halin. To wannan abu ne mai sauƙi. Amma babban bala'i a ce ga wani bala'i da mutum zai shiga babu ranar fita har abadan abada da, yan uwa, ba bala'in da ya kai wannan, ba bala'in da ya kai wannan. Ya kamata mai tunani a kai. La yadkhul janan, ko ba zai shiga aljanna ba. Mahama sune amin kisal iman, duk yadda ya aikata wa'insu abubuwa na ɗabi'u na imani, duk yadda ya wani abu na ƙwarai, duk yadda ya wani abu da ce ka wani ya yi abu kaza na ƙwarai, wallahi da zaran shirka ta shiga wannan aikin ko kafirci ya shiga wannan aikin, shikenan mutum ya warware musuluncinsa. Ita fa shirka nan da ake magana ko kafirci, yan uwa, idan ka tara kirare, an san kirare ko? Irin ƙananan itatuwan na wanda yake harkan zuwa gona ya san kirare. Idan ana farkon damina misali, idan abin nan doya ya fara yi, ko kuma inda ake masara, masara ya fara yi, idan aka je gona lokacin babu wani abincin kirki a gida, wannan masaran da ya fara shi za a ɗebo a zo a tara ƙananan itatuwa a hura wuta, wanda wannan itatuwan ko ana ruwan sama za ga za a iya hura wuta da su, kuma a gasa masaran a ci a matsayin abinci. Ma'ana abin da ake so mu gane, yadda duk da cewa ko da suna da danshi, wannan ba zai hana wuta ya kama su su kama ba. To yadda ka ga wuta na kama wannan kiraren cikin lokaci ya cinye su, to haka shirka ko kafirci yake shiga aikin mutum, yanzu ya ɓata maka aiki. Ku kalli hadisin da annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Bukhari, idan ka ce subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, wa'annan kalmomi guda biyu kacal, annabi ya ce sun cika maka ma'auninka na lahira, sun cika maka ma'auninka. Idan baka san ma'aunin lahira ba saboda baka taba gani ba, baka san da kwatanta ba, sai annabi ya ce to wa'annan kalmomin sun cika duniya, sun cika sama da ƙasa. Ko da baka gama sanin girman duniya ba, kai ka san duniya mai girma ne a wajenka. To idan zaka faɗa kalma guda biyu, a ce nauyi ko lada na kalmomin nan guda biyu za su cika duniya gaba ɗaya. To kaga a zo a ce maka ga wani aiki wanda zai kona wannan abin, ai za ka yi mamaki. Mutumin da ladan sai cika ma'auni, ai wannan abin da yake jira shiga aljanna shine mutuwa ai. To amma me zai sa kuma irin wannan shiga wuta shine irin waɗannan ayyukan da kayi shirka, to sai ya cinye maka wannan aikin gaba ɗaya, ka waye gari baka da komai sai zunubi. Haka ma kafirci. Wannan shine bala'i da shirka da kafirci da yake jawowa. Allah sa mu dace. Ilaika jumlatun nawaqidul islam, mala ya ce tare da kai ga wasu jumloli da za su nuna maka abubuwan da in mutum yayi to musuluncin ka ya warware. Ka daina ma cewa kai musulmi ne, a'a, sai ka dawo ka Jaddada musuluncinka. Man waqa fi ahadiha, mala ce wanda ya afka cikin ɗaya daga ciki, fa huwa mahjubun an daril islam, to wannan an riga an sha makance shi, an kange shi, an tsare shi daga shiga gidan musulunci, ya riga ya fita a musulunci. Allah sauwaƙe. Na ɗaya, a shirku fi ibadatillahi, yin shirka a cikin bautan Allah. Yin shirka a cikin bautan Allah, wannan abin Allah ake wa karatun Alkur'ani, sallah, azumi da sauransu. Duk wani ibada wanda Allah ake wa, dan Allah ake wannan ibadan, kai ma sai kai ibadan saboda Allah, amma sai ka sanya kuma wani a cikin ibadan wanda ba Allah mahaliccinka ba, to wannan shirka ne. Mun tattauna wannan a baya. Ka zo masallaci kana sallan azahar, bayan an yi sallah an gama, kai ka zo a makare. Ko mu ce ka zo masallaci za a yi sallan magarba, kamar yadda za ka yi sallan magarba, ka zo a makare. Da ka tashi za ka yi sallan magarba, a cikin sallolin na raka uku sai da ka yi aƙalla kamar minti 5 zuwa kusan minti 7 ko kusan 8 kana sallar raka uku, wanda ba dan a masallaci ba ne akwai mutane, da kai kaɗai za ka yi sallar minti 2 yayi yawa, yar faki ce ba yawa sai lada. Amma saboda akwai jama'a sai ka yi gyara karatun, ka yi ruku'u mai kyau, ka yi sujada mai kyau, ka yi komai a natse da nuna iya yi, da nuna ka iya, ka yi kaza, don a ce kai gaskiya wani ya iya sallah, wani ya iya karatu. Abin da ya sa ka yi kenan. Ko ka zo masallaci ka buɗe Alkur'ani kai ta ɗaga murya kana karatu, ga mutane suna nafiloli, ko wani ya an riga an tsere mai da sallah tashi yana kawo sallan, kai kuma ka ɗaga murya kana dan a ce wani gwani ne wajen karatu. Kun ga karatu saboda Allah yake, wannan sallan saboda Allah yake, amma tunanin wani ya yabe ka akan abin, wannan shirka ne. Don uwa, kamata mu nisanci wannan. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Allah yake cewa madaukin sarki, lalle Allah baya gafarta ma wanda ya hada shi da wani. Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, amma yana gafarta zunubin da bai kai shirka ba ga wanda ya so. Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, amma yana gafarta zunubin da ba shirka ba ga wanda ya so. An gane bambancin fasaran? Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, yana gafarta zunubin da bai kai shirka ba ga wanda ya so. Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, yana gafarta zunubin da bai kai shirka ba ga wanda ya so. A zunubin da ba shirka ba ga wanda ya so. An gane bambancin Hausan ko? Abin da yasa na bambanta mana fasaran saboda kuskure da ake yi. Idan ka fassara cewa ya gafiru ma duna zalika liman yasha, Allah yana gafarta zunubin da ba shirka ba ga wanda ya so, to wannan fasaran kuskure ne. Wannan fasaran kuskure ne, don akwai wani zunubin da ba shirka ba amma Allah bai gafarta shi. Musamman idan laifi wani kaiwa ba Allah ba, to Allah ba zai gafarta maka wannan laifin ba, sai wanda kaiwa laifin ya yafe maka. Amma idan ka fassara da yana gafarta abin da bai kai shirka ba ga wanda ya so, to ashe kenan akwai wani zunubin wanda matsayinsa ya kai shirka, musamman kamar kisan kai. An gaya mana laifin kisan kai ai, sai da Allah ya faɗa abubuwa aƙalla guda huɗu ko biyar akan wanda ya kisa, ya kashe mumini da gangan. Ya ce man qatala mu'mina muta'ammidan, ya ce fa jaza'uhu jahannama, ya ce khalidan fiha, ya ce wa la'anahu Allah, ko khalidan fiha wa ghadiba alaihi wa la'anahu wa adda lahu azaban azima. Ko kun kusan abubuwa biyar Allah ce ya yi wa wanda ya kashe mumini da gangan alkawari sai ya mai wannan abubuwan. Kun ga saboda girman zunubin kisa. Wani hadisi na annabi, annabi yake cewa inda a ce akwai abin da idan ya samu wani abu ya faru a cikin halittun Allah za a iya cewa Allah ya yi asara, da za a iya jingina wa Allah asara, ya ce to shine rasa ran mumini guda ɗaya. Da Allah ya rasa ran mumini guda ɗaya, gwamma a ce duniya gaba ɗaya ta lalace. An gane hadisin ko? Gwamma a ce duk abin da yake itatuwa sun lalace, tsaunuka sun lalace, duwatsu, ruwa sun kakkafe, komai ya lalace a duniya, da a ce Allah ya rasa ran mumini guda ɗaya.
Saboda rasa ran mumini guda ɗaya a wajen Allah, inda ana iya jinginawa Allah asara, to shine za a ce Allah ya yi asara. Amma ba wai wannan ƙyale-ƙyalen duniya ɗin ba, don a nuna mana girman kisan kai. An gane wannan ko? Kun ga ashe kenan ba wai ba shirka ne kaɗai zunubin da Allah bai gafartawa ba. Akwai waɗansu zunubai wanda Allah bai gafarta su in mutum ya mutu yana yi. Daga ciki akwai mudminul kamr, mai tuntuɓen giya, kullum a giya yake. Eh, ko mota bai kai shiga giya ba. To wannan hadisi ya tabbata cewa daga cikin wanda zai da ma'ana zai shiga wuta akwai wannan. Allah ya sa mu dace. Da kun ga ashe ma'anan fasarin wannan waje, Allah yana gafarta zunubin da bai kai shirka ba ga wanda ya so. Allah ya sa mu dace. Wa qawluhu, da faɗin sa madaukakin sarki, innahu man yushrik billah, yanda al'amari yake shine duk wanda ya haɗa Allah da wani, yayi wa Allah shirka, faqad harrama Allahu alaihi aljanna, haƙiƙa Allah ya haramta masa aljanna. Kun ga wannan ai bala'i ne. Allah ya haramta mutum aljanna ai bala'i ne wannan. Wa ma'awahu nar, Allah ce makomarsa ita ce wuta. Wa malil zalimin min ansar, Allah ya ce azzalimai ba su da mataimaki. Dan wanda ya wannan aikin azzalimi ne. Azzalimi ko a ranar gobe kiyama babu wanda zai taimake shi. Wa zai taimake ka dan uwa? Wa zai taimake ka? Wa zai agaza ma? Ran da kowa ke ta kansa, waye ma zai zo ce zai agaza maka? Allah sa mu dace. Wa minha mazahiru shirk sabiqa, mala ce daga cikin abubuwan da ke warware musulunci akwai abubuwan mazahirin shirk da ya gabata a baya. Ja'ala zaba wa nazar wa tawakkul, yanka dan wani Allah. Duk lokacin da ka je wajen wani buka ko wani malamin tsubbu kana neman wani abu, ya ce sai ka yanka kaza ko sai ka yi kaza kafin bukatan ka ta biya, ka bi umarnin shi ka yanka, hatta yankan ma ya nuna maka nau'in dabban da ake buƙata ka yanka, to kana bin umarnin kana yankawa ka yi shirka. Kuma wannan yana sa mutum ya fita a musulunci. Ko kuma bakance, ka yi wa Allah alkawari. Akwai aka ce yi ufuna bin nazari waya kafuna yawman kana sharruhu mustadira. Ashe bakance cika shi abu ne mai kyau. Idan kai wa Allah alkawari in ka samu kaza za ka yi ma Allah kaza, za ka yi azumi ko za ka yi sallah ko za ka yi sadaka ko za ka yi ibada iri kaza, to idan ka samu wannan abin yanzu haƙƙi ne a kanka, dole ne a kanka ka yi wannan abin da ka ce za ka yi in ka samu wannan abin, in buƙatan ka ya biya. To amma idan ba kancan na saɓan Allah ne, annabi ya ce kai ba za ka yi shi ba. Wani ya zo zai yanka, ya yi bakance a lokacin jahiliya kafin a aiko annabi a matsayin annabi ya zo da musulunci. Ya yi bakance a zamanin jahiliya yana so ya yanka raƙumi, kuma zai yanka raƙumi ne a inda ake kira Bawana. Shi ne ya zo ga annabi sallallahu alaihi wasallam bayan an aiko annabi a matsayin manzo cewa annabi ya yi bakance zamanin jahiliya yana so ya yanka raƙumi a Buwana. Shi ne annabi ya tambaye sahabbai ya ce Buwana ɗin nan shin akwai waje, shin waje ne da ake yanka, akwai wani alama na yanka daga cikin yankan mutanen jahiliya? Aka ce mai a'a. Ya ce akwai wani alama na idi daga cikin idika na mutanen jahiliya? Aka ce masa a'a. Annabi ya ce ka je ka cika bakancanka. An gane ku? Kenan inda akwai mushrikai da suna yanka wani abu na tsafinsu a wajen, ko kuma da sun mai da wajen wani waje ne wanda duk shekara za a zo a yi tsafe-tsafe, duk shekara ana taruwa a yi wani biki, a yi wani tsafe-tsafe, kamar da ko a nan ƙasar mana da wasu ƙabilu, kamar a gabashin ƙasar nan arewa akwai ƙabilun da duk shekara akwai farauta da ake duk shekara sau ɗaya, kuma wannan farauta za a yi shi ne da suna da tsare-tsarensu, kuma sau ɗaya na ake, kuma idan an dawo dodo zai yi bayani ya ce kaza zai faru a wannan shekaran, kaza ba zai faru ba, kaza zai faru. Kun ga harka ne na tsafi. To wa'annan abubuwan muna da wannan ire-iren wannan arewa daban-daban a cikin ƙabilu, wanda an fi yadda da dodo da bokaye, ko a tare a wata itaciya da ganin wani itaciya ce ta aljanu, kamar ta tsamiya, kamar kuka, tsohuwar kuka, ko wani dutse da yake wani ɓangare a rafi, za ga ana zuwa ana yanka mai dabbobi, ana zuba mai jini, ana ɗaukan gashin dabbobin ana mannawa a matsayin wannan dutsen Wani waje ne da aljani ya ba da umarni a dinga yanka mai dabba a wajen, shi kuma ya sha jinin, sannan buƙatar mutanen wajen ya biya. To inda akwai wa'annan alamun, to da annabi zai ci kasi kada ya yi. To amma da annabi ya ji babu alamun wa'annan abubuwan, sa annabi ya ce je cika bakancensa. Kenan ashe bakance in yana da alaka da shirka ba za a yi ba. Haka dogaro da Allah ake dogaro, kaka dogara ga wani. Dogaro kala biyu ne, mun riga mun bayani a baya ko. Wal isti'ana, da neman taimako, shi ma taimako kala biyu ne. Akwai taimakon da ba mai iya maka sai Allah da ya halicce ka, to irin wannan ba a nema kuma sai a wajen Allah. Wal isti'aza, da neman tsari. Wal istigasa, da neman agaji. Na riga na yi mana bayani akan bambancin al isti'ana da al istigasa. Idan kana neman taimako, shi taimako abu ne da ba gaggawa a ciki. Duk lokacin da ka samu abin buƙata ta biya, ma'ana ba a gaggauce ba ne. Amma shi agaji abu ne na gaggawa. Idan ka ji an ce an kai mutum emergency, haka harka na gaggawa, to wannan shine al-istigasa, emergency, wanda wannan abin da yake nema idan ya rasa shi a wannan lokacin bai da wani amfani ko da ya samu daga baya. Shine Laraba ke cewa ad-dabibu ba'dal mauti la yanfa, ko ba ka ba ne? Likita bayan mutum ya mutu me amfaninsa? Kafin ya mutu ne likita zai zo ya ga mai zai iya ya ba da agaji, to ya riga ya mutu, sai kuma ga likitan ya zo, kamar fire service ne, kafin su zo wuta ya riga gama cin abin da zai ci, ya mutu. To me amfanin zuwan su? Babu, babu. To shi neman agaji abu ne da yake bukatan gaggawa, wanda idan lokacin ya wuce to shikenan, ko da an samu daga baya bai da fa'ida. Wa shafa'a, da ceto, beli. Ceto, beli shine ma'anan ceto. Da haka idan ya zama wannan shine sana'anka, to wannan babban laifi ne kuma a musulunci. Babban laifi ya zama ci da ceto babban laifi ne. Ga nan mun karanta a cikin Ahalari, wa akalu bi shafa'a. Shi da ceto shine kana zaune kai faran hula, amma kana da alaka da 'yan sanda da DPO. Da haka duk wani harka idan an kama wani a anguwa, kai da ka je kai shiga da fice, ka karɓi kuɗi a wajen 'yan uwan wannan wanda aka kama, kai kuma a matsayin zaka je ka yi belinsa, sai ka je a yi belinsa, wannan kuɗi kuma kai ma baka naka rabon. Ma'ana ka zama kaman karan farauta ne na 'yan sanda. Idan ya zama wannan shine sana'anka, to wannan babban laifi ne. Ci da ceto babban laifi ne. Idan har kana da wani ido da wani dama, idan aka kama wani a anguwa kuma Allah sa kana da ido, ka san manya, kuma kana iya shige da fice, to ka je ka yi wannan taimakon saboda Allah, matukan wanda aka kama ɗin bai da laifi ko kuma laifin bai kai ya kawo ba. Akwai irin wannan ko? Akwai laifin da bai kai ya kawo ba, to ya kamata a je a shiga saboda barin shi wannan da aka yi laifin kuma laifin bai kai ya kawo ba, barin shi a hannun hukuma har a sanya shi a sel, to ba taimakonsa aka kuma ba taimakon al'umma ba. A nan ɗin baka san yadda zuciyar zai bushe, baka san me zai koya a wajen ba. Me ko idan ya dawo ya hankali sai ƙara fanɗarewa. Amma idan aka samu a anguwa an je an taimaka mai an fito da shi a wannan abin, to yanzu yana ganin kiman mutanen anguwan. Sannan babu wanda zai zo anguwan ya kira shi mai magana ya watsar da maganarsa. Don me? Ya san mutanen anguwan suna da kima irinsa, ga abin da ya same kuma sun yi ruwa sun yi tsake sun kuɓutar da shi, kuma ba ko sisinsa. Amma idan aka waye gari mutum ya zama sana'ansa ne wannan, to duk ran da wanda ya kai ma wanne ya gane cewa ka je ka ci kuɗinsa ka cuce shi, to zai wahala ka tsira a hannunsa. Allah sawaƙi. A wa tawakkul, da dogaro, wannan mali ya ƙara maimaitawa ne. Wal khawf, da tsoro. Wal kashiya, da tsoro. Al khawf da al kashiya duk ma'anansu ɗaya a Hausance, amma ma abin da ake ce ma al khawf, tsoro wanda tare da tsoron babu soyayya. Abinda ake ce ma alkashiya, tsoro wanda kuma tare da tsoron akwai soyayya. Ɗa yana tsoron mahaifinsa kuma yana son mahaifinsa. Kana tsoro kakka yi wani abu babanka ya gane kana kaza, ga abin da zai maka, kana tsoron shi akan wannan, tare da kuma kana son babanka. Haka mahaifiyarka. Haka kana ainihin tsoron Allah kada ya kama ka da laifin kaza, Kuma tare da kuma kana son Allah. Kana tsoron kura, kana son kura? Ba mai haɗa ka da ita. Kana tsoron zaki, kana son zaki? To me zai maka? To tsoro wanda baka son abin tsoron shi ake ce ma alkaufu. Amma tsoro wanda kuma kana son abin da kake tsoron shi ake ce ma me? Alkashiya. Irin wannan tsoron akwai girmamawa tare da shi. Allah sa mun gane. Ligairin lahi, ga wani Allah, wanda irin wannan Allah ya cancanci a yi masa. Amma na gaya mana cewa an gaya mana a ba cewa tsoro kala biyu ne. Irin tsoron zaki, damusa, waye da sauransu, wannan dole ne, dan adam yana da wannan ɗabi'a, maciji, waye, dan adam yana da wannan me, wannan ainihin tsoron ɗabi'arsa ce. To ba wannan ake magana ba. Au iradatul insan bi amalihi duniya, ko mutum ya nufaci duniya da aikinsa. Babban matsala kenan, ko mutum ya nufaci duniya da aikinsa. Wannan shine halin da muke ciki a yau, musamman 'yan siyasanmu. Kana ɗan siyasa, aka zaɓe ka a matsayin ka zama wakilin mutane. Ai maganan ka zo ka yi wani aiki don a san cewa kana yi, jama'an su sani a faɗa, ai ba naka ba ne. Ai dama don haka suka zaɓe ka, ka zo ka yi abin da za ka yi don kare manufansu da abin da suka zaɓe ka saboda shi. Ka yi iya abin da za ka iya, kuma ka roƙi taimakon Allah, ka bari Allah zai saka maka, kuma Allah zai ainihin maka jagoranci. Amma da zaran ka ɗauka cewa a'a, wani hanya ne na duk abin da ka yi, hatta da ibada da yake da alaƙa da kai na kankanka da Ubangijinka, sai an bayyana. A to mutum ya je aikin haji, an ɗauko duk abin da zai aikin haji da ɗan siyasa, komai zai sai an ɗauka an turo an yaɗa wa duniya. Kaga wannan ibada ne tsakanin shi da mahaliccinsa, ba maganin siyasa ba ne a nan. Zai karanta Alkur'ani, ga Alkur'ani ya ajiye a gabansa, kuma an ɗauki hotonsa an yaɗa. Ya ɗaga hannu yana addu'a a ɗakin Ka'aba, an ɗauki hoton an yaɗa. Wani tsakanin shi da Allah ne, ba don mutane ke ba. Amma duk da haka an ɗauko an yaɗa, to sai an san yana yi. To wannan bala'i ne, wannan bala'i ne. Wannan sai ya sa mutum ya rasa ladansa gaba ɗaya. Ya kamata mu yi hankali idan za mu yi wani abu, to mu dinga sanin cewa akwai abin da fa tsakaninmu ne da mahaliccinmu. Idan mutum ɗan siyasa ne, akwai abin da yanayin siyasa ya sa dole akwai wasu ayyuka idan ka yi, akwai buƙatar nuna ayyukan saboda yanayinmu da muke ciki, a cewa na bai komai ba, to ya zama dole sai an nuna ayyukan da mutum ya yi. To ka nuna gwargwadon abin da za ka iya nunawa, amma ka nisanci duk abin da ke tsakaninka da mahaliccinka, kuma wannan ba abu ne na siyasa ba, ba ruwan harkan siyasa da wannan. Ya kamata mu san wannan. Ba ma 'yan siyasa ba, har mu ɗaiɗaikunmu, mu almajirai da waɗansu daga cikin malamanmu da aka samu haka maki. Duk abin da za a yi, wani idan ya zo waje ba a san ya zo ba, to zai iya tambaya. Tambayan nan yayi ne don a san fa yana wajen. Eh, inda bai tambayan ba da a san yana nan ba. Musamman kila yana ganin ga wa'insu wa'inda ya fi su an ba su ainihin kujeran gaba, ma'ana me ake kiran shi? Eh, high table. Yana ganin kuma matsayin shi ma fi nasu, shi kuma ya zo can ya zauna, da aka bare wani abu dan a gano shi ma fa yana nan, dan a zo a bashi wannan wajen. To me kuma a ciki? Wannan babban illa ne. Allah ya sa mu dace. Ya ce au ruqa a shirkiya, ko tawaida na shirka. Ruqa, mutum ne aljana ya shafe shi ko aka yi mai sihiri, ko mace ce aljana ya shafe ta ko aka yi mata sihiri. Akwai hanya a musulunci yadda ake bi a warware wannan sihirin. Amma ka samu boka, shi ma bokan ya zo ya yi tsafi akan tsafin da aka yi mata don warware sihirin, wannan shirka ne, yana fitar da mutum a musulunci. Ko kuma malamin tsubbin ya zo ya mata tsubbu don ya fitar da aljani daga jikinta ta hanyar tsubbu, wannan shirka ne. Duk waɗannan abubuwa ne da suke mai warware musuluncin mutum. Saboda a musulunci akwai hanyar da ake bi a magance duka waɗannan matsalolin. Sihiri aka yi wa mutum, a aljani ne ya shiga jikin mutum, a jifansa aka yi, akwai tsari a musulunci da annabi ya koyar wanda za a yi kuma a magance matsalan. To ya bi wannan hanyar, ba ya bi hanyar bokaye ba. Aw tabarruku bi shajaratin aw hajaratin, ko kuma neman albarka ga itaciya, kamar daga hadisin Abi Waqidil Laisi, itaciya ce ta magarya. Abin da ya faru ko shine Su itacen magarya kafirai suna girmama ta, dan ana ce itacen magarya kaman waje ne da aljanu suke mu'amala a wajen. Da haka idan za a je yaƙi sai mutum ya zo ya ɗaura takobinsa a wannan itaciyan. In ya ɗaura gari ya waye ya zo ya kwance aka fita filin yaƙi, to zai yi nasara kuma zai dawo bai mutu ba. Sun yarda da haka. Haka idan mutum zai tafi wani waje zai iya zuwa sami igiya sai a wani itace sai ya kulle igiyan sai ya tafi abinsa. In ya dawo ba zai je gida ba sai ya dawo ya kalli wannan igiyan. In ya ga igiyan ya kwance, to matarsa ta yi alaƙa da wani namiji bayan baya nan kenan, to ta shiga uku. Idan ya dawo ya ga igiyansa a ɗaure, to ya san ba ta yi alaƙa da kowa ba, to sai ya gida hankali a kwance. Kun ga wannan rigun tsimi, to in aka haɗu da wani mugu ba sai ta kwancewa ba. Ba amfanin ɗaurawa. Kawai wani camfe-camfe ne mara tushe. Haka dutse kamar da na faɗa, wayannan ababen da nake faɗa itace ko dutse ba wai labari ba, a'a, ni na tashi a cikin wayanda suke wayannan abubuwan. Akwai rafin da na sani, akwai dutsen da na sani a wajen rafin wani ban idan ka je yanzu ka shiga wajen, ban san yanzu ba ko dan muna yara ne lokacin, amma idan ka je wajen da ka ji kanka kama ka girma masallacin nan, za kanka ya wani him haka, ba za ka iya nutsa sai ka fito a guje za ka fito wajen, saboda tsafi da ake kala-kala. Kuma za ka ga abubuwa na tsafe-tsafe malam. Kana zuwa ga wata bafulatana a zaune da ƙwaryanta, ta yi kwalliya, ta yi ado, amma aljana ce. Waje ne da ake tsafi. Duk shekara matsafan suna zuwa su yi tsafi a wajen. Da haka ana sanar da yara ma anguwa cewa kada wanda ya kusa da waje kaza. Ni kuma da yake lokacin ba ƙwarai na fada ciki, da kira ka jawo ni, aka ce ai ba a shiga nan, to ni ban sani bako ne. To akwai ire-iren wannan ba iyaka, akwai itace, akwai duwatsu, akwai abubuwa da wani kuma gidan gara ne ma. Wannan tururuwan irin gidan gara da ake samu nan, to nan ne wajen tsafin. Ko a nan Yanya na san lokacin da akwai wannan abubuwan, nan gangaren rafin Yanya lokacin za a je ka samu akuya an ɗaure ta a gonan ayaba, ba na kowa ba ne fa, na tsafi ne aka kawo. Haka za ga kaji, haka yaran anguwa za a je a kwanto akwai, a kwanto kajin, a zo a yanka kama harka. A gani ko? Na'am? A ba ci haram ba. Eh. Na'am. Na'am. To cin ne kawai matsala. Amma kuɗin ba laifi ba ne. Abin da ya sa cin ma zan matsala, saboda shi mushriki wanda bai da addinin ɗan gargajiya matsafi, musulunci bai da a ciyan kansu ba. Amma kamar ahli kitab kiristoci da Yahudawa su an yarda a ciyan kansu. To shine kawai matsalan, amma ba dan haka ba, dan an ci din ba laifi ba ne. Kuɗin da aka ɗiba kuma an ɗauki halal. To ko ka bari haka zai ta zama mai ɗauka fa. Duk wani abu da suka ajiye a wajen na tsafi ne, ila sai in bokan ne zai zo daga baya kwashe abubuwan a matsayin aljanun sun kwashe. Allah sa mu dace. To duka wayannan abubuwan da an yi riga an yi su, wasu kuma hayo suna nan akai. Auna huma ko makamantansu. Aw lubusul halqa, ko sanya wani ainihin rate, ma'ana daga ko kambu. Daga ko kambu, an san kambu ko wanda ake sa a dantse, ko daga ko guru. Duk shirka ne. Duk wannan warware musulunci suke yi. Saboda duk mutumin da ya sa wannan abin da yake kallo shine me, duk abin da ya samu wannan abin da ya masa. Inda wani abu zai same shi babu wannan abin tare da shi, zai ce kai, ka gani ko yau wani haga na manta da kaza kaza faru ko, ai da akwai layan nan kaza da kaza bai faru ba. A kamar yanzu masu sai da zobe ne, masu sai da zoben nan, a ce zoben na maganin maye, to na mayan ma yake ƙarya na yake ina maganin kaza na ma. Kana sayan wannan zobe kana sa, duk abin da ka samu kaya daga wajen Allah sai ka ɗauka zoben ne maka. Kaga imaninka sai ya koma ga zobe. Da kana samun wani matsala ba za ka ɗauka cewa haka Allah ya nufin jarabtanka ba, sai ka ɗauka rashin wannan zoben ne, ko kuma kai wani abin da ba daidai ga zoben shi ne ka samu wannan sakamakon. Duka waɗannan abubuwa da suka warware musuluncin mutum. Wala kai ko kuma zare.
Wani lokaci rataye laya ma za ga ai wani bakin tsuntsu ne ma. Wani tsuntsu da a samu bakin zare a soka bakin a rataya ma yaro a wuya, wai maganin kambun baka ne. Ko kuma igiya zare, da ga wani lokaci an ɗora ma yaro bakin zare a wuya ko a hannu, wai maganin kambun baka ne. Duk waɗannan suna warware musulunci, suna warware musuluncin mutum. Mala ya ce wani auhima da makamanta da dafa ilbala, don tunkuɗa bala'i, aw rafa'uhu, ko kuma ɗauke shi. Dafa ulbala, tunkuɗa bala'i, shine bala'in ya riga ya, kafin bala'in ya sauka bara a yi wannan abin kada bala'in ya sauka, an gane ko? Ko kuma a bala'in ya riga ya sauka, ya za a yi a ɗauke bala'in? Kamar da na kawo misali da shafan aljanu, abu ya riga ya faru, ya za a yi a magance matsalar? Shine rafa'ul bala, ai rafa'uhu kenan. To duka waɗannan suna warware musulunci. Duk abin da aka yi ta hanyar shirka, ta hanyar tsafi, ta hanyar dabu, don kawai a magance wannan abin guda biyu. Idan bala'i zai sauka, akwai yadda annabi ya koyar da abin da za a yi don magance bala'in kada ya sauka. Idan ya riga ya sauka, akwai hanyar da musulunci ya koyar na yadda za a yi a magance matsalar. Ba buƙatar sai ka je wajen boka ya haɗa ka da aljani don ɗauke wani bala'i ko don magance wani matsala. Ba ka da matsalan wannan. Ko kuma a ce rariyan hannu gare ka, da abin da ka taɓa sai a waye gari abin ya lalace. Ba wani rariyan hannu. A kila tsarin da ya kamata ka bi ne kai baka bi ba. Kai ne kake da ainihin ɗan jarin ka 100,000, amma kana so ka yi rayuwa na mai miliyan 1. Kaga ba da za a yi kasuwancin ka je wani waje. Kullum za ka zo gida, ka zo da kaji guda uku, ga irin gasassun kifin nan, kuma jarin ka 100,000 ne fa. Ka kawo gida a ci a bararraje, goma ka za a ƙara riƙo wani. Ka ga baka kama hanyar da za ka ci riba a kasuwanka ba. Amma in kai haƙuri, ka kula, ka kiyaye, to nan gaba ga kaga riban da kake ci. So da yawa wa'yansu irin wannan rashin kulan ne ke sa mutum ya ɗauka cewa rariyan hannu gare shi, yana ta kasuwa jarin yana karyewa. To aka kare jarin da kanka yi. Au taliqu tama'im ashirkiya, ko rataye layu na shirka. Me yasa malai ya ce layu na shirka? Saboda laya an yi saɓani a kansa. Idan laya na Alkur'an, misali qul huwallahu ahad, a rubuta ta yadda take, a rubuta ta a takarda, a naɗe, a kai man baduku ya ɗinki, ka rataya ko ka ajiye aljihu a matsayin kariya, shirka ne ko ba shirka ba ne? Ba shirka ba ne. An gane ko? Wannan tun a zamanin sahaba ko suka yarda da cewa ba shirka ba ne wannan, ba shi ne aka hana ba. Kamar Sayyida Aisha, Allah ƙara mata yadda, matan Annabi, ta da wannan fahimta, ta ce ba shirka ba ne wannan, ba shi ba ne Annabi ya hana. An gane ko? Amma ko da aya ne aka rubuta, sai a buɗe ha babba, an san ha babba ai, sai a rubuta wani abu, ai wani rubutu ƙanana da sama da ƙasa, ko ha ƙarami ko minjaye, an gane su ai. Ha ƙarami ma'ana ha'un kenan, wanda ake kaiwa ƙarshe, kaman a ce gairuhu, to hudin haka shine ha ƙarami ai ko? To sai ga ainihin an rubuta shi da girma, sai a rubuta sunan wani a sama, sai a rubuta sunan, misali ni kai ne mai gidana a wajen aiki, to ina son malke ka in danne ka, sai abin da na ga dama ka yi. To sai in kawo wajen malamin tsubu, sai ga sunana ga sunanka, sai a rubuta sunana a sama, sai a rubuta sunanka a ƙasa da wannan rubutun Arabiyan. Sai a samu wuta, sai a ainihin ɗauki allon ƙarfen, sai a ɗaura a sama, a ta wani wurdi, a ta yi, a ta yi. To fa idan na zo ofis fa, to ni ne zan zama ogan. Duk abin da kana rawan jiki zaka nemo ni. Wannan duk abin da nake faɗa fa ba wai labari ba ne, a'a, an yi ne mun gani, muna tare da masu yi. Na zauna da irin wannan malaman. Akwai malamin da na sani, a nan na fara ganin kanuwan abin nan, Kanu Nwankwo, dan ƙwallon nan. A nan na san kanuwarsa, kana ganin ta ka gan shi. Kaga dai ba musulma bace ko? Tana zuwa wajen malamin yana mata roƙon Allah kan Kanu ya zama wani abu, a ya zama ko? Wajen malamin ne na gani akwai madubi haka, miro irin wanda ake ratayawa ɗin nan, dressing miro. Idan zai rubutun Arabiya da wani abubuwa, idan ya zo suna kawai zai kira, ga hoton mutum ya bayyana a miro din. Zai tambaye ka me kake so a yi masa, kuma yana nan a raye har yau malamin.
To ba haka ake cewa malami ba? Eh, to shine malami ake cewa. To amma idan laya irin wannan ne na shirkoki wanda ba na Alkur'ani ba, to shine malam shi sa ce shirkiya a nan, saboda akwai layin da ba duka ne aka yadda ba. Amma Ibrahimun Naka'i da irin su Abdullahi dan Mas'ud, almajiransa su ne Ibrahimun Naka'i, sun tafi kan cewa laya ko na Alkur'ani ne ko ba na Alkur'ani ba, ba a yadda a rataya ba. Kuma wannan magana shine mai ƙarfi, saboda inda rataya Alkur'ani wani abu ne da ya kamata a matsayin addini, da annabi ya riga kowa yi ai. To tun annabi bai yi ba, to shikenan. Sai dai an gaya maka saɓani, idan ka ga wanda ya yarda da na Alkur'anin zalla yana yi, ka kuma gan shi abokin gaban ka ne, kaka ce mai kafiri. An gane ko? Amma da zarar an canza rubutun, to shi ma wannan shirka ne. Allah sa mun gane. Na duk matsayin su ɗaya. Ai ma mutum rubutu ya sha, shi rubutun sha ai magani ne. Aka ce magani kuma daga mayi magani. Idan ka sha ya maka amfani, shikenan, shikenan, ba wani laifi. Kamar kafso ne. An gane ko? So da yawa wannan ya faru ne ga waɗanda ba sa iya karatu, da aka sai a rubuta musu a wanke a ba su sha. In abin da aka sha saboda shi ya yi maganin, buƙata ta biya, shikenan. Ba za ka ce mutum ya yi kafirci ko ya yi shirka ba, a'a. Akwai malaman da suka halatta tun daga sahabbai ma, suka ce halal ne wannan. An gane ko? Amma abin da ya fi dacewa wanda annabi ya shine a ɗauki ayan ko addu'an a dinga karantawa a cikin ruwa, iskan bakinka yana shiga ruwan, idan an gama mutum ya sha. To wannan shine abin da aka fi yarda da shi, shine abin da annabi ya yi sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? To yin wannan yafi. Amma in kaga wani yana yin wancan, ba abokin faɗan ka ba ne, ba laifi yayi ba. Ta kuma masu fahimtar haka a cikin sahabban annabi. Wa tsera da kuma camfi. Camfi, mace ce wannan ya aura ya mutu, wannan ma aure ta bayan ɗan lokaci shi ma mace. Wani ya ƙara aurenta ba daɗe ba, shi ma ƙila haihuwa ɗaya shi ma ya mutu. To ga yanzu wannan matan aurenta zai zama matsala. Haka sai a camfe ta, a ce kya ana ganin wani na neman ta ma, a ce kai to wallahi maza uku ta kashe. To wannan camfi ne. Ko a gina gida a ce duk wanda ya shiga gidan ko ya talauce ko ya mutu, ai akwai irin wannan gidan, sai ga an kasa zama a gidan. Duk wannan camfi ne, duk wannan sharin aljanu ne. Aljanu ne ke yin wannan, su suke alaka da mace ko su yi alaka da gida su dinga sanya wannan bala'in yana faruwa. Da akwai inda musulunci ya tsara za a magance wannan matsalar. Ko abin hawa, wani lokaci mota ɗin da ka gani, motar nan mutum sai ga in an baka labarin wannan motar wanda ta yi hatsari da su suka mutu, sai ka yi mamaki, sai ga kowa zo ba zai iya sayan motar ba inda yana da labari. To duk wannan camfi shi ma abubuwa ne da yadda da su suna warware musulunci. Idan za ka bar musulunci baka sani ba. Kaga mu camfi ai mana yi ko sai ya ɗaiɗaiku mu kawai, sai ga abu ya samu ya ce a tun da na ga wani dama yana kaza yana kaza, ni na san dama kuma zai iya faruwa, ka gan shi ya maka, kawai zargi ne fa. Allah sawaƙi. Mala ya ce a wal istisqa bil anwa, da neman sharewa ta hanyar taurari. Wannan kuma sai masu ilimin taurari. Ilimin taurari kashi biyu ne. Dama Allah ya ce su taurari din da wata lita'alamu adadin sinina wal hisab, dan masan adadin shekaru da kuma kwanaki, masan lissafi. Yau kaza ga wata, ka san cewa in kaza kai lokacin ibada kaza, lokacin aikin haji ne kaza, lokacin azumi ne kaza, lokacin kaza ne kaza, lokacin sallah ne lokaci kaza. Shine amfanin su na farko. To wannan ya halatta a musulunci. A zo a zana kalanda na shekara, a zo a aji, wannan ya halatta a musulunci ko makamancin wannan. Lokacin sallah duk ya halatta. Amma a yi amfani da taurari ta hanyar sanin wani abu na ɓoye na mutum. Mutum yana kallon kawai sai wani zane ya zana, ya zana, ya zana, ya zana, sai ya share, sai kalle kawai sai ya dariya, irin ya gama ganin kaɗin nan. Ta wannan baya halatta. Su ma nau'i biyu ne, su masu zanen ƙasa su share su ake ce ma masu ramlu. Su kuma wannan masu ilimin taurari na musamman masu taurari ne kaɗai suke kallo, su kuma almunajjimun kenan, wanda su kuma lissafi ne nasu.
Na sha gaya mana, sun kasa mutane gida huɗu: akwai nari, akwai turabi, akwai ma'i, akwai hawa'i. An gane ko? Da haka duk wanda aka waye gari, idan ka zo kana neman mace, za a ce me za ka faɗa sunanka a wajensa, za ka faɗa sunanta, za a rubuta da harfan Arabiya, a ce sunanta Fadima misali. Fadima harafi nawa ne a Fadima? Harafi biyar ko? Fa akwai alif madda, akwai tsa'un, akwai mimun, akwai ta'un marbuta. An gane ko? Harafi biyar ne ai ko? To sai a ce me sunanka, ce sunanka Umar, ko mu ce sunanka Usman. Usman harafi nawa ne? Shi ma biyar ne. Shida ne? To Fadima shida ne? Fadima fa a kai ba Hausa ba, a Larabci. Eh, a Larabci ake magana. A da Larabci za a yi binciken. Eh, a Larabci akwai fa'un fata fa, akwai alif madda shine fa, akwai ɗa'un fata fa, ɗa'un kisra fa ɗi, sannan akwai mimun fata ma Fadima, akwai ta'un rufefe fata ne shi ma a kansa. Harfa guda biyar ne. To sai a ce Usman harfa guda nawa ne shi ma? Usman kaga akwai ainun biyar ne shi ma ko? To shi ke sai malami ya kalla, to yanzu a Fadima akwai fa'un, akwai alif madda, akwai ɗa'un, akwai mimun, akwai ta'un. A sunan Usman kuma akwai ainun, akwai sa'un, akwai mimun, akwai alif madda, akwai nunun. To kowane da cikin waɗannan harfan fa, kowane harafi guda ɗaya akwai namba da yake ɗauke da shi. To za a zo a yi plus na ainihin waɗannan nambobin, sai kuma a zo a yi minus. Ana yi sai a gano to abin nan zai yi ko ba zai yi ba. Kada za a ce muna koyi hisabi ko? Eh, abu ne mai haɗari, abu ne mai haɗari wallahi. Idan ka ƙware a wannan harkan, yanzu mutum kana iya kallon mutum ka gane cewa wannan nan gaba zai arziki ko ba zai yi ba, ko ya kusa mutuwa ma, kuma sai ga abin ya tabbata. Ba ana hira da wani mai tauraro a Kano ba, idan an zo zaɓe a ce ana ganin wa zai ci shugaban ƙasa, ya dinga bayani ko a Amerika ko kaza, ko ba ku je ƙasan gidan rediyon Amerika ana ce mai falaki, wani sautin mai falaki, ai ilimin kenan. To wannan haramun ne, wannan baya halatta. To shayarwa ta wannan hanyar haramun ne, yana warware musuluncin mutum. Wata hakum ila tsagut, da ɗauka hukunci zuwa ga ɗagutu. Kai kullum duk abin da za a zo a yi a ce ga yadda musulunci ya ce, to kai kana gaba da wannan abin, ka fi so a ji a yi gargajiyanci, ka fi yadda da haka. To duk wanda ke da wannan ɗabi'a, to alama ne na warware musuluncinsa, ya warware. Wal intija, da komawa, koma zuwa ga wani wanda wani abin halitta, duk wani abu ka dinga bai da al'amari gare shi, kana ganin shine zai iya maka wani abu, wannan alaman warware musulunci mutum ne. Wal itimad ala ghairillah, da dogaro akan wanda ba Allah ba. Dogaro kala biyu ne yan uwa, dogaro kala biyu ne, an gane ko? Ni ne aka gayyata wani abu, ba dan samu zuwa wani ce da Allah wane an gayyace ni waje kaza, da Allah ka je mana ka wakilce ni. Yanzu ai na dogara da kai da ka je wajen ko? Na dogara da kai da ka je wajen kamar a matsayin wakili na. Wannan dogaro ne, yadda da kai da dogaro da kai sa na sa ka je wajen. To wannan babu laifi, ya halatta. Amma akwai dogaran da ba bai halatta a yi da wani in ba Allah ba. To irin wannan shi ake magana a nan, kama a tawakkul da aka yi magana a baya. Fi ma la yaqdiru alaihi illa Allah, kun ji ko? Cikin abin da ba mai iya yinsa sai ba mai iko a kansa sai Allah, ka je ka kai ma wani, to wannan ka warware musuluncinka. Yace wa qad marra bikal kalamu an kulli zalika, kuma magana ya riga ya gabace ka akan dukkan waɗannan abubuwan, duk mala ya riga ya mana bayanin su a baya. Asani na biyu muna iya yi ko? Na'am, ne bai da yawa wannan. Asani na biyu, man ja'ala bainahu wa bainal lahi wasidun yad'uhum wa yas'aluhum ash-shafa'a.
Shine mutumin da ya sanya tsakaninsa, ya sanya tsakanin Allah da wani, tsakanin shi da Allah ya sanya wani tsani, wani tsani, wani tafinta, ko in ce wani abin da zai riƙe, shine wasuɗa. Wani wanda zai riƙe shine zai kama shi, kuma wannan ya kai shi zuwa wajen Allah. Haka shi ya tsara ma kansa. Ya da uhum, wanda yana roƙonsu su wa'annan da suke tsakanin shi da Allah ɗin. Wa yas'aluhum shafa'a, kuma yana roƙon ceto a wajensu. Yana ganin shi matsayin shi bai kai kai tsaye ya gaya wa Allah matsayinsa, kukansa ko bukatarsa ba, a'a, sai ya kama kafan wani. Da haka zai iya zuwa kabarin wani ta kiran sunansa, ya ta kiran sunan wanda ke cikin kabarin. Wai in ya kira sunansa shine zai haɗa shi da Allah, Allah ya biya mai buƙata. Shi matsayin shi bai kai ya gaya wa Allah bukatarsa ba. Kaga wannan ya warware musuluncinsa, ya warware musuluncinsa. Wa ya tawakkala alaihim, yana kuma mai dogoro da su. Yace wannan kufurun ijma'an, wannan kafirci ne a ijma'i, kai tsaye kafirci ne, mutum ya riga bar musulunci. Wa me zai iya maka ceto? Wa isa, wa isa ya iya maka ceto a nan? Hatta na sallallahu alaihi wasallam ba zai cece ka a gobe kiyama ba sai Allah ya ce ka je ka ceta. Wanda zai ceton sai Allah ba shi izini. Wa'anda ma za a ceta sai Allah ya ce a cece su. Ba mun karanta hadisi na ainihin ceto ba, cewa annabi yana zuwa zai faɗi a gaban Allah maɗaukin sarki. Annabi Allah ya ce ɗago kanka ka roƙa za a amsa maka, ka tambaya za a baka. Sannan sai annabi ya ɗago kansa ya ce al'ummansa lokacin mun yi shekara 40,000 ba a ce mana ƙala ba, muna filin kiyama. Sannan da a zo a yi mana hisabi. Kun ga wannan ceto ne wanda annabi zai yi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga bai tashi ya kama ceton ba sai da Allah ya bashi izini ya ce ya je ya yi ceton, ya bashi dama. Sannan annabi ya faɗa aka zo aka cece mu, sannan za a ma kowa hisabi ya san matsayinsa. A sa haka ma ceto na ceton mutane a filin kiyama wajen hisabi, Allah shi zai ce a ceci ma kaza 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 kaza, ma'ana masu ɗabi'a irin kaza ko siffa kaza, annabi Allah zai ce annabi irin wa'annan zai cece su. Kowa zai ceto. In na ce kowa a nan, annabi zai ceto, annabawa, manzanni, mutanen ƙwarai, mumini da su yi ceto. To amma sai Allah ya ba su izini, kuma wa'anda ceta din sai Allah ne ya ce a ceci wane da wane. To kaga wani ya zo duniya ya ce maka ranar gobe kiyama zai cece kan ka riƙe shi, kaga ai yaudaran ka yake yi. Bai da bambanci da mutumin da ya ce ka turo mai ainihin dijil ɗin na nambobin nan na ƙarshen ATM ɗinka, ka tura mai zai a maka wani gyara, kai kuma ka tura ya ta kwashe ma kuɗin. Bai da bambanci da wanda ya maka wannan. 419 ne kawai. Allah sawaƙi. Da mu tsaya a nan, za mu tashi insha Allahu a namba na 3. Allah taimake mu.
Tambayar dama shine wannan sallar da ake na jam'u lokacin damunan nan, ya halatta a wajen da kai magariba nan za ka yi isha? Idan kuma ba yi isha a wajen ba, kamar malamin bai haɗa sallah ba, in ka dawo kana tafiya gida ka zo masallaci za ka yi haɗawa a wajen?
Na'am.
Shine tambayar.
Na farko, idan abin da ya shafi shake cima jam'u suri, ma'ana ana ruwan sama ko an ga alamar ruwa a haɗa sallah, to wannan ya halatta ne kai mamu ka haɗa sallan inda kai magarba a nan za ka haɗa sallan idan an haɗa sallah. Idan inda ka yi sallan magarba ba haɗa sallah a nan ba, kuma ka fita da ka je wani waje ka tarar wani waje ana haɗa sallah, to malamai suka ce ba za ka bi ba, tun farko ba haɗa da kai ba. Da haka za ka je gida ka yi sallan ka, za ka je gida ka yi sallan ka na isha'i. Amma su malamai suna ganin saboda mahimmancin jam'i, kila in ka je gida ba zai yiwu ka fito sallan isha ba, musamman kila ma masallacin anguwanku ne ake haɗa sallan, kai kuma inda kai sallan magariba wani anguwa ne. To su suna ganin babu laifi sai ka in sun sallan magariban su suna isha, babu laifi za ka jona da su, saboda in ka je maganar fitowa gida bai taso ba, kuma dan albarkacin jam'i. To wannan kowanne mutum ya yi ba matsala. Amma abin da Malikiya ta fi tafiya a kai, Inda kai sallar magariba nan an haɗa sallah ka haɗa nan, ba haɗa ba to ya riga ya wuce ka. Sannan babu dama ku zo daga baya ku ce kuma da ku haɗa sallah. Shi ma na akwai maganganun malamai cewa idan kun zo kun samu an haɗa sallah fa kuma za ku haɗa. Ito ya danganci wane yanayi kuke ciki. Idan ku kuna yanayin tafiya ne ko kuna daga wani waje kuma kun kai kuma ku yi jam'i, wasu suna ganin babu laifi, za ku haɗa sallan ku kuma. Saboda me? Kowa in ya ƙara gaba shi kenan don albarkacin jam'i. Wannan babu laifi, wannan malamai sun tafi akan wannan, ba matsala akan haka. Sannan abin da ya kamata mu kalla shine idan masallaci a waje, masallaci ne na anguwa, misali kamar kwatas, za a samu masu yin sallah masallacin mafi yawa 'yan anguwan ne, an gane ku? To kamar yadda yanzu muke karatu, to idan an zo ba maganin haɗa sallah, sai a kira sallah, a yi sallah magariba, a yi karatu, sannan a yi sallar isha'i. Saboda mafi yawancin masu sallah masallacin 'yan anguwan ne. Amma kamar irin nan, ila nan masallacin da a bakin hanya yake, ila ka samu da dama wani zai wuce ne ga lokacin sallah zai tsaya ya sallah ya wuce. Mafi yawanci wayansu suna so su a yi sallar ne su wuce. To idan waje akwai waɗanda suke zuwa daga waje su yi sallah su wuce, to wannan idan aka zo sai a haɗa sallah. Da aka haɗa sallah to an sallami kowa, an ba kowa inci. Ku waɗanda za a yi karatu da ku, yanzu an ba wanda yake da lokaci an ba shi dama a yi karatu lokaci a tashi. Wanda kuma dama ba karatu zai tsaya ba, yana da uzurinsa, shikenan an ba shi dama, shi ma ya haɗa sallah zai wuce. Dan idan ba haɗa annabi ƙarshe zai je gaba an haɗa sallan, shi kuma nan ya rasa wannan ladan. To da aka an ba da wannan dama, malamai suka ce wannan babu laifi. Maganan cewa idan an haɗa sallah a waje babu dama a zauna kuma har isha ya samu mutum a wajen, wa ya faɗa haka? Ba wani dalili akan haka. In dalili ya kama a haɗa sallah za a haɗa kuma a yi karatu. Haka in dalili ya kama za a ƙi haɗa sallah don yanayin mutanen wajen. Allah sa an fahimce ni. Wa'annan suna taƙaice na faɗa bayani ne, wataƙila kada wani kuma ya shigo da tambaya da yake da alaƙa da wannan kai tsaye. Allah sa mu dace. Kurakurai Allah ya gafarta mana. To.
Batun wannan shirka ɗin.
Na'am.
Kamar a ƙauye, mutane za su shuka idan kamar ruwa ya zo aka yi Sai ka ga ruwan sama ya ɗauke.
Na'am. Na'am.
To, akwai wani tradition da ake yi.
Na'am.
Sai a kawo dawa, masara, wake, da irin su wasu abubuwan da ake shuka.
Na'am. Na'am.
Sai a dafa. Kowa zai yi a ƙofar gidan shi. Idan aka yi Ƙofar gida.
Kowa zai dafa ƙofar gidansa. Na'am.
Sai a samo wanda za a je a ajiye a titi.
Na'am.
Sai ka ga ranar za ka ga an yi ruwa.
Na'am.
Wannan
Kaga dai yana cikin shirkokin ai. Ya ce kamar yadda ake yi ne maganar shirka, za ga a ƙauye inda ake noma, za ga idan aka samu fari ba ruwan sama, kuma lokacin da ya kamata a yi shuka ya yi, to akwai wanda suke da wani al'ada, to duk gida za a haɗa duk wani nau'in abin da ake shukawa na hatsi, za a haɗa su a waje guda. Kowane gida za a fito ƙofar gida a dafa wannan abin, sannan a ɗiba a je tsakiyar hanya a ajiye wannan abincin. To idan aka yi haka sai kuma lokacin an yi ruwan sama. To me matsayin yin wannan abin? Duk shirka ne. Ai wannan abin aljanu ke sa a yi. An gane ko? Idan aka rasa ruwan sama, akwai abin da musulunci ya koyar a je a yi. Ba ana sallar roƙon ruwa ba? Musulunci ya koyar da yadda ake yi a roƙon ruwa a yi ruwan sama. Tun da musulunci ya koyar da ga yadda ake yi, to ba za a bi wani koyarwa ba saɓanin na musulunci. Ina fata an gane. Daga duk waɗannan abubuwa boka yake ba da shi, su kuma bokayen aljanu ke sa su wannan abin. Kuma yin haka ɗin warware musulunci ne. Allah sa mu dace, Allah taimake mu, azar ƙasar mu lafiya, kuma da suke.